Duk wanda ya sha giya so ɗaya, kwana 40 Allah bai karɓa mai sallah. To ka bani labarin wanda shi kullun yake sha, kullun sai ya jibga ma kanshi 40 40 40 40, kullun sai ya sha. To me kake tsammanin yaushe Allah zai karɓi sallar shi? Ko kuwa wanda duk sati sai ya sha, ya yi so ɗaya, kwana 40 ba za a karɓi sallah ba. Kwana 40 ɗin ba su ƙare ba, ya dawo ya ƙara sha, an ƙara waɗansu 40, sai ya zamanto kullum akwai bashin 40 40 a kan shi, ba da Allah zai karɓi sallar ka kenan. Shi yasa ko a babin tuba, Annabi alaihi salatu wassalam yake cewa in mutum ya sha giya ko ya yi shaye-shaye so ɗaya sai ya tuba, to Allah zai karɓa mishi, sai ya yahi mazunuban da suka wuce. In ya sake dawowa karo na biyu ya tuba, Allah zai sake, in ya sake dawowa ya sha, ya sake tuba karo na biyu, sai Allah ya karɓa mishi. In ya tada tuba ya koma ya sha karo na uku ya tuba, Allah zai karɓa mishi. Amma idan ya dawo ya sake tada tuba karo na huɗu, Annabi ya ce to yanzu ko ya tuba Allah ba zai karɓa mai ba. Wannan ita ce musibar da 'yan ƙwaya suke sa kansu, ita ce musibar da mashaya giya ke sa kansu. Me alkhairin da ke cikin ƙwayan nan da giyan nan wanda mutane suka kasa barinta? Gida aljanna ake baka in ka sha ta? Sai da ta hana ka shiga aljanna. Waɗansu alherai kake samu na duniya in ka sha? To kaga wannan wanda yake sha yana ainihin sallar ma kenan. To ina ga wanda yana sha bai ma sallah? Ina ga wanda su ne dilolinta, wanda suke kawo ta su raba cikin al'umma, su lalata tarbiyyar 'ya'yan mutane, su lalata addinin mutane, su lalata tunanin mutane, su wargaza al'umma dan kawai su samu kuɗi. Shi yasa Annabi alaihi salatu wassalam ya ce idan mutum ya kai so huɗu yana tuba daga giya yana dawowa, ya tuba ya dawo, karo na huɗu ko ya tuba Allah ba zai karɓa ba. Sannan kuma in ya shigar da shi wuta sakamakon giyan nan da yake sha, ƙuraje, ruwan ƙurshi da ruwan azaba wanda ke hitowa daga cikin 'yan wuta, tun da giya yake sha a duniya, shi kuma shi za a rinka shayar da shi a gobe ranar tashin kiyama. Shi yasa saboda munin giya, Annabi alaihi salatu wasalam yake cewa wanda ya dawwama yana shan giya, in ya mutu zai haɗu da Allah a cikin misalin halin wanda ya mutu yana bautar gumki. Saboda me? Saboda galibi in mutum ya dawwama yana shan giya, komai zai iya aikatawa, yakan yi wahala ya tuba. Sannan kuma musamman in ya zamanto ya halattar da shan giya din, sai ya zamanto kaga da halin shi da halin mutumin da yake bauta ma gumaka don halin su ɗaya ne, inda ya halatta wannan shan giya.